Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca wasu daga cikin malaman Izala waɗanda suke makusanta shugaban Izala gaba ɗaya, wato a Sheikh Bala Lau, suka zargi malamin Izala nan da ake kiransa da suna Asadus Sunna da yin ƙarya, inda Asadus Sunna ya fito ya bayyana wa duniya cewa shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma minista, tsohon ministan sadarwa na ƙasa, wato a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, yana rabawa malamai kuɗin da ya kai naira miliyan 50 duk shekara yayin da suke gabatar da wa'azi a cikin watan azumin Ramadana. Wanda wannan ɗaya daga cikin malaman da suke makusanta shugaban Izala ta ƙasa Sheikh Bala Lau ya fito ya bayyana cewa abin da Asadus Sunna ya faɗa ɗin nan fa ba daidai ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba. Amma insha Allahu a yanzu za mu sada ku da shi wannan malami a ji cikakken bayanin da yi akan haka. Daga bisani kuma za a ji yacce kuma ɗaya daga cikin makusanta Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya yi bayani wanda yake nuna cewa abin da Asadus Sunna ya faɗa gaskiya ne, yana kan gaskiya. Wannan dai turka-turka a ƙarshe za mu iya cewa shugaban Izala na ƙasa gaba ɗaya Sheikh Bala Lau shi ya kamata ya fito ya yi wa mutane bayani akan wannan abin. Amma insha Allahu yanzu ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin dukkanin abubuwan da suka faru. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na rantse muku da Allah, idan Ramadana ya zo, karanci bai kashe kuɗi ba don aikawa malamai na addini saƙo waɗanda za su tafi tafsiri tsakanin na sunna da wanda ba na sunna ba, ya kashe naira miliyan 50. Naira nawa? Akwai wanda ake aika ma 250,000, akwai 300,000, akwai 100,000.
Malaman Ahlus Sunna da wanda ba na Ahlus Sunna ba, har da malaman Izala a ciki, shin ya tabbata yana ba wa malamai wannan kuɗin da aka
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kai mai tambaya kai tambayar ka, tsohon ministan sadarwa Isa Ali Pantami yana raba sama da miliyan 50 ga malamai waɗanda za su je tafsiri. To, lallai mu ma mun ji wannan magana, kuma idan har hakan ya tabbata, to muna murna kuma muna jin daɗi da haka ɗin, domin shi kullum malami ana so waɗanda suke da wadata su dinga tallafa masa. Sai dai ina ga wannan abun bai shigo cikin ƙungiyar Izala ba, domin mu a cikin malamanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda Sheikh Abdullahi Bala Lau yake jagoranta, lallai ba malami ɗaya tak da ya samu wannan kuɗi ko ake bashi. Abin da muka sani shine duk lokacin da Allah ya kawo watan Ramadan, Sheikh Abdullahi Bala Lau yana tura sama da malamai 1,000 a cikin Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Kuma alhamdulillah, cikin waɗanda za a tura nan, kusan kashi 70 ko 80 ko 90 cikinsu akan raba abinci, wanda kwamitin Walfaya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Habibu Yahaya Kaura a baya take ta raba abubuwa na abinci, wanda a yanzu aka ba wa Dr. Ismaila Kumo, shi zai jagoranci wannan kwamiti. Suna raba abinci ga dukkan malaman da kusan aka tura su tafsir, ana tura musu wannan abinci. Kuma Sheikh Abdullahi Bala Lau yakan tura abinci da kuɗaɗe ga 'ya'yan ƙungiyar a kowane Ramadan. Wannan program ana yin sa sama da shekara 10, amma bako daga waje ya zo ya ba da kuɗi, ko shi irin ministan sadarwa cewa zai raba ma malaman Izala kuɗi, ko ya raba kuɗi ga malamai har wasu daga cikin malaman Izala sun samu, gaskiya babu wannan magana. Duk irin abubuwan da ya yi bai shafi malaman Izala ba. In kuma har ya shafa, to za mu so a ambaci sunan domin mu tabbatar da hakan. Amma dai a yanzu a tabbatar da muka yi, wannan bai shafi malamin Izala ko ɗaya ba a matakin ƙasa ko a matakin jihar Gombe, jihar shi Sheikh Isa Ali Pantami, ko a jihar Bauchi inda ya zanna ya karatu, a ce akwai wani malamin Izala guda ɗaya da ya shaida wannan abun, gaskiya babu shi. Wannan kenan. Kuma mu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, abin da ke tsakaninmu da shi ministan sadarwa alƙawura ne wanda bai kai ga har zuwa yanzu sun tabbata ba.
Kamar lokacin da shugaban ƙasar Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya tura shi Haɗeja lokacin da za mu gabatar da ginin jami'a a matsayin je wakilce shi, ya ambata mana cewa zai karɓo saƙo mai tsoka daga shugaban Najeriya Muhammadu Buhari wanda zai kai ga ma kammala ginin wannan jami'ar. Ba ana maganan faculty ba ne ko wani ɓangare, a'a, ya ce zai kai ga gina wannan jami'a. To bayan ziyara da ya yi na ta'aziyya ga Sheikh Kabir Gombe na rasuwar mahaifiyarsa, ya ƙara tabbatar masa nan da sati 2 a wancan lokacin kenan za a fara aikin, saƙon shugaban ƙasa zai zo. To yanzu dai an yi kusan shekara 4 da faɗin wannan magana ɗin, wanda har yanzu Allah bai sa ya tabbata ba. Wanda wannan shine abin da ke tsakaninmu da shi, kuma muna yaba masa da irin ƙoƙarinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Injiniya Ibrahim Yakubu Ungu, ɗaya daga cikin ma'aikatan ko kuma wanda suka yi aiki tare da Professor Isa Ibrahim Pantami. Na fito ne domin ne takaitaccen jawabi dangane da wasu abubuwa da suka gudana a baya. Na farko akwai bidiyo da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi a kan hidima da gudunmawa da Professor Isa Ali yake ba wa malamai da kuma addinin Musulunci. Sai kuma bidiyo da Malam Ibrahim Baba Suleiman ya fito ya yi na kore ko kuma ƙaryata a maganganun da shi Sheikh Yusuf Asadus Sunnah yi. To idan ban fito na yi wannan jawabin ba, to ina ganin kamar ni ban yi wa Asadus Sunnah adalci ba. Dalili kuwa shine ni ina daga cikin ɗaya daga cikin mutum uku da muke cikin wannan hidimar ta bawa malamai gudunmawa da ya shafi kayan abinci da kuɗi da building na Digital Economy Center, abubuwa da dama da training na ɗalibai ko kuma candidates ɗinsu kwamfuta wanda in ka gama za ka tafi da laptop, da kuma aiki employment a ma'aikatu da aka babbawa malamai. Wanda shi kan shi Ibrahim Baba Suleiman yana daga cikin waɗanda suka mori wannan abin. Kwanan bai jima ba ya nemi gudunmawa kuma aka yi masa. Ya nemi gudunmawa shi ma an masa, akwai evidence, akwai receipt. Ba muna yi ba ne domin mu gaya duniya cewa ga abin da professor yake yi. In ta professor ne ma shi baya so a yayata. To amma wannan gaba ce ta zo na a yi hakan, kuma ba na yi haka ba ne don na lissafo malam wane da malam wane. Amma muna ƙarƙashin shugabancin irin su Sheikh Balalau. Idan suka fito suka ba mu izini, idan suka ba mu izini cewa mu fito mu lissafa duk malamin da muka ba wa kuɗi da sunan shi da sauransu, akwai evidence za mu yi. Ba za mu fito mu yi wannan ba in ba sun ba mu izini ba. Muna ƙarƙashin shugabancinsu. A da ƙarshe ina mai yi wa 'yan uwa nasiha da cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Dukanmu nan za mu tashi a gaban Allah gobe kiyama. Kuma wallahi duk abin da ka faɗa bakinka shi baki shi yake yanka wuya. Ranar da za ka tashi ko inanka, a ranar da za ka tashi gobe kiyama, a gabanka su za su maka shaidar abubuwan da ka yi, harcenka zai bayani ko me ka faɗa. Da fatan Allah ya ba mu ikon kiyayewa a gaba, Allah kuma ya shirye mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ‘yan uwa, turka-turka kenan da ta ƙara tasowa a cikin ƙungiyar Wahabiyya Salafiyya Izala, inda an ji yacca wannan makusancin shugaban ƙungiyar Izala gaba ɗaya Balalau ya fito ya bayyana wa duniya cewa lalle maganar da Asadus Sunnah ya faɗa ba gaskiya ba ne ba, inda daga bisani an je ta muka kawo musu shi ma muka kawo muku shi kuma makusancin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya zo yi bayani, yake nuna a bayaninsa yake nuna cewa Asadus Sunna gaskiya ya faɗa. Wannan dai abu gaskiya, magana ta gaskiya, shugaban ƙungiyar Izala wato Sheikh Bala Lau shi ya kamata ya fito duniya, ya fito ya bainar jama'a, ya gaya wa duniya gaskiyar abin da yake faruwa, saboda a tsage gaskiya a ga wanda yake da gaskiya akan wannan lamarin. Abubuwan da suke faruwa suka faru yanzu kenan a cikin ƙungiyar Izala a wannan lokaci, a ɗan wannan lokacin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.